Shekara 1444, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 4, miladiya 2022, a nan masallacin Abdullahi Dan Abbas, yar mai bakwari, Tudun Wada, filin jirgi a garin Gusau. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Maryam. Mun kwana aya ta 41, za mu tashi ta
41 za a tashi.
Mun kwana aya ta 40, za mu tashi aya ta 41.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر؟ يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا؟ يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
To, bayan an gama kissar Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya, wanda kuma aka ba mu kissar Maryam da ɗanta Isa ɗan Maryam, Annabi Isa. Yanzu kuma za a karantar da mu wani darasi a cikin wata kissa ta Annabi Ibrahim. Allah ya ce, wazkur lahum, ka ambata masu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fil kitabi Ibrahim, ay khabarihi, ka ba su labari na Annabi Ibrahim. Asha min al'umri 175 sana. Annabi Ibrahim ya rayu shekaru na haihuwa shekara 175. Sai Allah ya karɓi rayuwar shekara 175. Wannan kenan. To aka ga shi Annabi Nuhu shekara 950 yayi na wa'azi, don haka shekarun shi dubu da wani abu. To ka ba da labarin shi, innahu kana siddiqan, ya kai makura shi Annabi Ibrahim wajen gaskata Allah da kuma gaskiya cikin mu'amala. Mubalagan fi sidiki, ya kai koli, kana gitta mai yana ɗauka, ya kai koli wajen wato yin gaskiya. In ana neman mai gaskiya aka zo ga Annabi Ibrahim, an zo koli. Nabiyan, bayan mai gaskiya ne kuma annabi. To dama duk duniya ba matsayin da ya kai a ce kai annabi. Mai bi mai ga daraja a ce maka siddiqu, mai gaskiya, wato ka kai kul amma kai ba annabi ba. Amma in dai gaskiya ne tsakaninka da Ubangiji ka kai kul, tsakaninka da mutane al'umma ka kai kul. Na haka abin da ɗaya rage Allah bai yi ka annabi ba. Eh, to dama ga daraja haka Allah ya jero, ya ce man yuti Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wa man yuti Allah war rasula, duk wanda yayi da'a ga Allah, yayi da'a ga manzon Allah.
To fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan Allah zai tara su a gidan aljanna tare da waɗanda Allah ya yi ma ni'ima.
Minan nabi.
To kaga ashe ita ni'imar duniya wato ba yadda muka zatanta ba, yadda shi Allah ya ambace ta ita an ni'ima. Yace fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. In dai kai da'a ga Allah da manzon Allah, to za a tadda kai a aljanna tare da waɗanda Allah ya ma ni'ima. To yanzu kenan waɗanda ayar za ta faɗi, to su Allah ya ma ni'ima, ba ni'ima da ta hita su. Sai ce minan nabiyina, za a tadda kai ga first class ga ni'ima su ne annabawa. Ko da aljanna ko bata zama guda ba, to za ka yi makwabtaka da su. To kaga ashe duk duniya babu ni'imar da ta kai a ce kai annabi. Wasiddiqina da kuma siddiqai. Shi yasa irin annabi a irin Abubakar as-Siddiq, wanda duk duniya shi ya fara imani da manzon Allah, sai aka ce mai Abubakar as-Siddiq. Abubakar as-Siddiq. Duba mahaihiyar Annabi Isa, Maryam. Allah ya ce wa kana ummuhu siddiqa, ko mahaifiyar shi haka ne ko? To mahaifiyar shi dai siddiqa ce, ta kai matsayin siddiqantaka. Wa ummuhu siddiqa, siddiqatan ko?
Haka yake.
Kana ya akula ne ta'am.
wa ummuhu Kana ya kula da
Kana ya akula ne ta'am. Da shi Isa da mamar shi Maryam, wadda ta kai matsayin siddiƙantaka, duka ba abin bauta ba ne, don suna cin abinci, shi ko Allah bai ci. To kaga minan nabiyina su ne first class, wasu siddiƙina, sai Allah ce wa shuhada'i. Ga daraja kuma wa ka bi ma siddiƙi, don siddiƙi yana bi ba annabi. Sai Allah ce wa shuhada'i, su ne shahidai wayanda suka yi mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roki Allah mutuwar shahada da gaske, to Allah zai karɓe shi yayi mutuwar shahada ko da bisa gadon amarya ta yi. Inji manzon Allah. Man sa'ala Allah shahadata bi sidqin, man sa'ala Allah ash-shahadata bi sidqin, duk wanda ya roki Allah shahada, yace Allah ka sa mu yi mutuwar shahada da gaske ya kai haka zuciya ta yi, to ko bisa gadon mata ta yi sai yayi shahada. To ta yaya wanda a bisa gadon mata ta yi zai shahada? Niyyar shi ta kai shi ga wannan daraja. Dama mutuwar shahada ba sai wanda ya mutu wajen yaƙi ba, wanda gini ya faɗa ma katanga, wanda ya ƙone kuma bai shirka, duk suna ciki. Atta'un shahadatun, wanda annoba ciwon ciki ta kashe, ko wata annoba ko wace iri, da wanda ya faɗa rijiya ko gulbi ko ambaliyar ruwa ta ci shi, in dai mai imani ne bai shirka, ya yi mutuwar shahada. Ashe kaga shahidan suna da yawa. Mutumin da ya sadaukar da rayuwa ta yi ga karantar da addini ko karantar da al'umma ko hidima ga al'umma, ya shiga soja da gaskiyar niyya ko ɗan sanda, ya kiyaye dokokin Allah, kuma ya shiga ne don kishin musulmi da musulunci, sai ya je wurin kariyar dukiyar al'umma ko tsaron rayuka sai an ka kashe shi, ya yi mutuwar shahada. To in dai wanda a bisa gadon amarya ta yi niyya ta yi ta kai shi ga matsayin mutuwar shahada, ashe ya kamata mu gyara niyya. Ashe mu riƙa roƙon Allah da gaske cewa muna son mu yi mutuwar shahada. Allah ka sa mu yi mutuwar shahada. Ina ne?
واذكر في الكتاب صديق نبيا.
To shine Wato shi siddiƙi ne kuma annabi ne. Muna wa shuhada na huɗu ga daraja wa salihina, mutane na ƙwarai, mutane na gari. To kaga in kai ba annabi ba ne, kai ba siddiƙi ba ne, kai ba shahidi ba ne, kamata ya ka zama cikin salihai. Kuma ko an sama suna salihu, salihu, kusan akwai salisu daban, na uku kenan salisu, kamar alarama salisu na uku aka ne.
Muhammadu yake, Muhammadu.
Wata kwaskwari ma za ka yi mana wa Muhammadu. Salisu ana nufin na uku. To salih, salih, salihu.
Nabi Salih.
To ko an sama salihu, in dai ba salihu din kake ba a wurin Allah, ai da saura.
Allah ka sa mu zama salihan bayi.
وحسن
Wasalihin, sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa.
رفيقا.
Irin wannan maƙwabtaka da kusanci yayi kyau a ce lahira a aljanna waɗanda su an makwabtanka, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Allah ka sa mu tare da su. To ci gaba.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر؟ يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
To ita kisa Annabi Ibrahim a nan, darasin da take koya mana shi ƙasa tana iya shiryar da sama. Wato ƙarami na iya yi na sama da shi wa'azi. Shi yasa lokacin da ƙungiyar Izala ta zo suna wa'azi sai a ce ai yara ne, kai tabbatun su. To ɗa a wurin uba ne yaro ne ko ba yaro ba, ko ya yi aure ko ya hayayyafa. To ɗa ashe yana ko ya yi gemi, ɗa yana ma uba wa'azi. Kenan ƙasa tana yi ma sama wa'azi kamar yadda sama na yi ma ƙasa wa'azi. Ban mancewa irin ƙauyukan gana wajajen Moriki, Boko, Ƙaya da sauransu, lokacin da Izala na sabuwa, sai an ka samu wasu 'yan kulob suna masu waƙa. Sai a ce ɗan masara da geme, uban shi ya aske nashi saboda shi a uba. Waƙa ce aka yi wai don dai tsarguwa. Duk an yi wa ga waƙa, an yi ta ko ba yi ba? Har waƙa yana rera ban mance ba. Allah ya sa mu dace. Ai ba rera zaɓi ba. Ka gani ko ka wuce a ce mai gemen masara, ko mace ta wuce da hijabi ana jiwata. Yanzu kuma hijabi har da arna suna sawa.
قل يا علي داباك.
Har arna suna sha'awar hijabi sun kace. Eh, injiwa? Eh. Ai ba bin ai abin da ke faruwa, su kiristoci ai asali mabiya Annabi Isa ne, ai watsi sun kai. Watsi sun kai da karantarwa Injila, ai Bible rubuta shi an kai. Shi yasa akwai tsohon alƙawari, akwai sabon alƙawari, New Testament and the Old Testament. Allah ya samu dace. To kun ga yanzu ɗa ne zai ma uba wa'azi. Idh qala li abihi Azara. Sunan baban shi Azara. Sai ce baban shi, ya abati, ya babana. An gane ko? Domin a wannan lokaci shi baban kana ya abudul asnam, ya kasance yana bautar gumaka. Sai ce lima ta abudu ma la yasma'u? Don mi kake bauta ma abin da bai ji? Gunki ai bai ji. Li'anna gunki kana non-living thing. In gausa kenan ko? Domin shi gunki yana cikin sandararrun abubuwa. It's an idol. Bai ji. An gane ko? Wala yubsir, kuma bai gani. Bal ma sassaka shi an kai. Wala yughni anka, ay la yakfika shay'an. Bai iya kare ka, bai iya isan ma, bai iya wadatar da kai da komi. Min naf'in aw durrin, bai iya amfanin ka, bai iya cutar da kai in baka bauta mai ba. To ci gaba. Ya abati inni qad ja'ani.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya ci gaba ya ce ya abati, ya baba, inni qad ja'ani min al-ilm, ni haƙiƙa wani ilimi ya zo min daga Allah, malam ya atika, irin ilimin da bai zo maka ba. Fattabi'ini, kabini da addini na, a hadika zan shirye da kai siraɗan ai ɗariƙan sawiya, hanya wadda an miƙaƙƙiya, mustaƙiman, wadda an miƙe har zuwa aljanna ɗoɗar. Ya abati.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Kun ji ma yadda yake magana da shi, ya abati, ma'ana ya baba.
Da girmamawa. Ya ci gaba yana cewa ya mahaihina, ya babana, la ta'budi shaytan, kar ka bauta wa shaytan, domin bautar gunki bautar shaytan ne. To ta yaya ake bautar shaytan? Bai da a tika iyahu, ta hanyar yi ma shaytan biyayya fi ibadatul asnam, a cikin umarni da yake maka na bauta ma gunki ko gumaka. Inna shaytana, kuma shi shaytan baba, kana lirrahmani asiya, ya kasance mai yawan saba ma Ubangiji mai rahama.
No.
Ai kathirul isyan, mai yawan sabo. Na'am.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya baba, inni akhafu an yamassaka azabu min arrahman, ni na jin tsoron kada azaba daga Ubangiji mai rahama ta same ka. Kaga sai ce mai rahama, domin duk wanda an mai tausayi mai rahama, to in zai hushi, in zai azaba kuma ba ta kyau. Kawai mutum ne mai haƙuri, ya an ƙure shi a kuma gani. To shi yasa ya ce ina ji maka tsoron azaba daga wannan Allah mai tausayi mai jin kai, ya yi hushi da kai, to in zai maka azaba ba za ta yi kyau. In lam tatub, in baka tuba ba daga bautar gunki, fatakuna lishaytani waliya, sai ka zama mai taimaka ma shaitan, nasiran, mai taimaka ma shaitan, wa qarinan, ka zama abokin haɗin shaitan, finnari, a cikin wuta. Ilam, Malam Abubakar Gumi ya ce ku sani anna Ibrahima, lalle shi annabi Ibrahima, rattaba hadha kalami ala ghayatil husni, ya je ruwan gazancen ya abati kaza, ya abati kaza, bisa makura wajen kyakkyawan tsari na magana. Allah a babbi gaban nan, nan akwai mai ɗauka yana ɗauka, a riƙa biyowa bayan kyamara. Shi yasa nake cewa yaran nan ku tashi ku matsa, a samar da hanya bayan kyamara ɗin nan, domin wasu ba su gane ɗauka ake yi sai a gitta senior, sai a riƙa bi ta baya, a ba da hanya nan yawwa. Kuma kai tsaye ne duk duniya inda kake, in dai kana da link ɗinsu za ka ga wanka karatun da muke duk duniya, don YouTube ce, a YouTube yake. To don Allah a gitta masu. Allah ta'ala ya samu dace. Ya ce ilam, ku sani, anna Ibrahima, lalle shi annabi Ibrahima, rattaba hadal kalami, ya jero wanga zancen, ala gayatil husni, bisa kyakkyawan tsari na magana, wa qarranahu bi gayatit taladdufi war rifqi, kuma cikin maganganun shi ya hada da tausayi da nuna ƙauna ga baban shi. Qauluhu, cewa da ya abati, ya babana, dalilun ala shiddatil hubbi war ragaba, dalili ne da yake nuna tsananin ƙauna da so da ya kawa baban shi, fi sarafihi, na yaga ya kautar da baba ne anil iqabi, daga samun azaba ta Allah. Yaga dai ya bi hanyar duk da zai yi yaga ya kawar da baba ne daga azaba ta shahe shi. Wa irshadihi ila sawabi, kuma ya yi iya ƙoƙari ne wajen shiryar da baban zuwa ga abin da daidai. Li'annahu nabbahahu awwalan, domin tun farko ya faɗakar da uban alama ya dullu alal man'i min ibadatil asnami, ya faɗakar da uban ga abin da yake nuni ga hani ga bautar gumaka. Thumma amarahu bittiba'ihi fil imani, sanan da ƙarshe umarni ga baban cewa baban ya bi shi a cikin imani. Thumma nabbaha ala anna ta'ata shaytan, sannan ya faɗakar da baban cewa yi ma shaytan da'a ghairu jaiz, baya halatta, fil uqul, ga tunani ma na hankula. Hankali ma ya nuna kai kana ji kana gani, amma gunki bai ji bai gani. Wato akwai wani daga cikin sahabbai, wata rana sai ya zauna ya ta kuka, ya ta kuka, ya ta kuka. Wata rana kuma sai ya zauna ya ta dariya yana murna. Sai ɗan shi ya zauna da shi ya ce, baba, na lura wata ran sai ka zauna kai ta kuka, wata ran kuma kai ta murna kana dariya. Sai ce, zauna zan gaya maka dalili. Ya ce, amma kaga dariya da kaga ina yi, Ya ce wato wani wawanci ne da na taɓa yi sannan ina kahuri ina mushriki. Ya ce mu gunkin da muka bauta ma da dabino muka yi ne, dabino muka samu mu kwaba, sai mu yi mutum mutumi na mutum na dabino, ga kai, ga kunnuwa, ga hanci, ga ido, ga gira, ga baki, ga awawu, ga ciki, ga nonna, ga ƙirji, ga wuya, amma na dabino. Ya ce to kuma da shi muka yawo cikin jikka, duk inda za mu yi ibada sai ka hito da Allahnka na dabino ka aje ka bauta mai. Ya ce to wata rana sai guzuri na ya ƙare, sai ni ji yunwa.
Yana cikin tahiya.
Ina cikin tahiya, ya ce sai ni ce kai Allah ka yi haƙuri, bari in kace ma hannu in canye. Ya kace hannun Allah ne ya canye. Ya ce yunwa ta ƙara biyowa, ya kace hannu guda. Ya ce to sai da ya kai inda akwai dabino ya sake kwaba dabino ya mayar ma Allah ne da hannuwa ne. Ya ce to wanga jahilcin da bauta, Allahn da bai iya hana in kace mai hannu in canye, amma kuma shi nika bauta mai. Ya ce to abin da tana sai ya ce oh, man yahdihi Allahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Duk wanda Allah ya shirya to shi a shirye yi, wanda ko Allah ya batar ba mai iya shirye da shi saboda Allah. Yace to kuka kuma da kaga ina yi, yace wato abin da ke faruwa shine da in mu haihi ɗiya mata kashewa muke yi. Yace to ina da wata ɗiya, ita ɗaya a gare mu lokaci. Yace wallahi ina son ta, tana ƙaunata. Rana kawai sai ni ce man mahaihiyarta ta yi mata wanka ta shirya mata, ta zan budurwa, ni ce za ta rake ni. Ya ce mahaihiyarta ta ce in jin ba kashe ta za ka yi ba. Ni ce mata ba kashe ta zan yi ba. Ya ce dama na riga na haƙa rami daji. Muna zuwa yarinyar nan ta ga rami ta ce baba kashe ni za ka yi. Ya ce kawai ni tungume ta ni jefa cikin rami. Ya ce ina mai da ƙasa da shebur, amma in na duko a haka take zuro hannunta tana kakkaɓe min gemi na, tana cewa baba gemin ka yayi kura. Ya ce ina kuka ina hawaye ina komi. Ya ce amma na turbuɗe ta. Shine Allah ya ce wa idhal maw'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah ya ce wa idhal maw'udatu su'ilat, lokacin da 'ya'ya mata da aka turbuɗe da ransu, wannan da aka turbuɗe su'ilat, za a tambaye ta ranar lahira bi ayyi dhanbin qutilat, wani laihi kin kai an ka kashe ki. Dama Larabawa sun can faɗiya mata cewa suna kawo talauci. Idan ma matan mutum ta kusa haihuwa sai ya ta bakin ciki, bai bari sai ya ga an haihu an haihi namiji. Kamar da Allah madaukin sarki yake cewa
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, in aka ma ɗayan su bushara matar shi ta hidiya mace, zalla tana cikin akhawatu kana, zalla wajhu ai kana wajhu, sai huskar shi ta koma muswaddan, ta murtuke ta yi baki kirin saboda bakin ciki.
Wa huwa kadhib.
Wa huwa kazim, yana cike da damuwa. Ya tawari min alqawmi, kaje da bahaushe ya samu wari ba dan kira zaure washu shi ya tawari, kaga ya ware nan guza ce ya tawara, sai yana warewa daga cikin mutane yana komawa gehe, min su ima bushira bihi, saboda mummunan albishir da an kai mashi na matar shi ta hidiya mace. Yau ga ɗiya mata sun yi daraja ko ba addinin da ya yi ma mata daraja irin musulunci, amma kullum abin da ake nuna masu zaman aure tauyewa ne. Ku hita ku je ku yi karatun boko, ku hita ku je kallabi tsakanin rawunna ku yi kasuwanci, ku hita ku je ku yi aikin gwamnati, ku hita. Ana mantawa da haɗurran da a ciki. Akwai haɗurra a ciki masu gaske. Na san mutumin da shi ya yi ritaya don shi aiki, matar shi aiki, matan na aiki banki, don haka shi kare non ɗan.
In lokacin ba yaron nono ya yi ta yi lati, aikin banki ya riƙe ta, sai ya hau mota ya kawo mata jaririn ta bashi nono, ya koma da jaririn gida. Da Allah, an ci gaba ko an ci ba?
Subhanallah.
Sannan in kuna gaya kurciyar ku, kai ka hita office, matarka ta hita office, to wa zai yi tarbiyyar ɗiya? Ƙarshe dole ku nemo wata nani ta kula muku da su ko? To tarbiyyar ta daidai ta ku. To kun ji tun inda aka samu matsala. Mun gane karatun? To da turbuɗewa ake, musulunci ya ce wa. Kuma da in kan mutu, matarka da dukiyar da ka bari, babban ɗan ɗanka bi sai ya gade, ba a raba gado. Uwa ta ɗaya bai gada, amma duk sauran matanka sai su koma mata ne, ci gaba da kwanan aure da su. Jahiliya kenan, jahiliya period, the period of barbarism, the period of ignorance.
Subhanallah.
Jahiliya period kenan, iyakar jahilci. Uwar matan uban sai ya gade ta, ta koma mata, ita ma ana raba ta ne cikin gado. Musulunci ya ce a laha, ita uwa tana da kima, tana da haƙƙi na girmamawa in uwa ce. In ta zama ɗiya, tana da haƙƙi na ka yanka mata ragon suna kuma kai mata tarbiyya. Manzo Allah ya ce duk wanda ya haiɗiya mata biyu musu tarbiyya har ya aurar da su, su za su kare shi daga shiga wuta. Kunna lahu sitra minan nar. Ba a ce ma ɗiya maza haka ba. Sannan idan uwa ce, tana gadon ɗa a matsayinta na mace in ɗanta ya mutu, kuma tana gadon mijinta, kamar yadda mijinta na gadonta, kamar yadda ɗanta na gadonta, kamar yadda kana gadon ƴan uwarka in ba ta da ɗiya, tana gadon ka in ba ka da ɗiya misali. To kaga in ba musulunci ba, wani addini ya ma mata gatanci? To amma kullum ce wasu ake yi, har ina jin watan March ne ko March ne 8 gare shi, shine International Women Day, ranar 'yancin mata ta duniya. Ranar 'yancin mata ta duniya, za a ga mata sun sa kisal da sun biyo titi da tutoci suna haɗin ai turawa nan ba su 'yanci. Sun manta da Allah shi ya ba su 'yanci. A ƙa'idar musulunci ba, in an ganki ana so a biya sadaki, ai maki har al'ada ma bari mu sa a maki na gani ina so, a maki lehe, a baki sabulu, a baki kaji in akwai halin kaji, a baki ice cream wata ran, a baki rufai da yogurt wata ran, a baki farfesu wata ran, ba ko sisinki. In baki da lahiya a kula da ke, in kin haihu a maki kayan barka. To daga lokacin da mata sun kace kai ai gara ki take nemo naki, sai mazaje suka ce to shikenan. Idan mutum na da mata biyu, guda tana aiki tana ansa albashi, guda ba ta ansa, sai kaga ya karkata wacce ya kawa hidima, ke kuma in ki anso albashi sai ma ya zagayo ya amsa. A to kina da albashi, shi ma albashi ya kan dogo da shi, ke ma albashi ke kan dogo da shi, to shikenan sai ya zama a haɗaka, kawo in kin amso ni ma in kawo, mu haɗa ki ci abinci da ke da ɗayanki. To ci gaba ko ci baya? Don haka mace na iya shekara 20 tana aiki bata aje komi ba, bata aje komi ba, saboda she has to feed herself and her children, because her husband, mijinta, will take care of his second wife that has no salary, has no allowances, has no any incentive from nowhere. An iya boko mu ko? Mu dan taba ai. Allah ya samu dace. To amma ga musulunci kuma, ko mace miloniya ce ko tana an san albashi, babu inda an kace ta ci da kanta. Islamically, kai ne za ka ɗauki nauyinta, ka ci da ita, ka sha da ita. To amma sai ga to kila da ke da shi albashin ku duk ɗai. Kila in an so 40,000, ke ma kina an san 40.
Kuma sai ya ga, ah, ki aji 40 ne, shi yana ta wato adashe za ki shiga kenan. Sai ya bakin ciki ya shige shi, sai ce sai na ga yadda za ta yi ta yi adashen. Wallahi malam, Allah ya samu dace. Ba mun ce yin aiki bai da kyau ko menene, amma a duba darussa da side effect da ke ciki, sai a auna wane yi. Domin su Turawa ba wai aikin ne a burinsu ba, a'a, ya za a yi matanmu da muke kunshewa a cikin gida su ci su sha ba tare da wani wahala ba, a su hito. Kulle da muke yi, a daina kullensu. Domin ka kulle matarka, ai taka ce kai ɗaya ko? To in ta je office, ƙila PA ce, kana hana ta yi meeting da kwamishina? Yana iya cewa PA shigo mu yi meeting, kai masanja ruhe muna, kawo mu kulle, za mu yi meeting da PA. Ka isa ka hana? Idan ma'aikaciyar asibiti ce ta ta yi aikin kwana, tana da OC ko in charge, ka ɗauke ta ka kai ta da mota ka dawo gida, yanzu ka baro ma in charge sai da sahi. Kai ka zo gida, in mata guda gare ka, kayi kwance, mata kana can tare da in charge. Shi ya baro tashi gida, ka ji in charge da wayo, shi ya baro tashi gida, kai kuma ka ɗauko taka ka kawo mai. Kun gane abin? Ai kaga mata su shiga aikin asibiti yana da kyau ko? Amma kuma kana ganin illa ba ta iya shiga nan, shine alamar tambaya. Kun gane karatu? Allah ta'ala ya samu dace. Ina muke?
Ya abati.
Allah mu wallahi ka hini tunani, shi a matsalar mata guda.
Inni akhafu an yamassaka.
Wallahi malami mata guda ko ta hiya akai cikin group, wanda duka ga ya shiga gaba yana sauri, mata guda. Sannan mai mata guda in ya mutu da swahi, ko bashi sai bayan azahar, don kila bakin cikin ta ne, doguwar suma ce, kan ku yi saurin kai shi. Ka san na ga wani dattijo ga YouTube ya ce wallahi wai da mutum ya mutu sai a ce an tura masu gina, ya ce wallahi dunnin mutu, in ji dattijo ne, ya ce ban yi awa 2 ba ko kausan Allah shi isan min. Ya ce kai da na mutu ka kalli huskata ka san ba so zuwa ba. Allah ya dattijo na akwai ban dariya. To wa ka son zuwa? Da Allah wanda ka son zuwa ya daga hannu ne. Wai lahira wanda ya shirya. Ai ka kowa ne bace ka ta yako. Eh? A ni ai sai na ƙara 80 nan gaba. Allah ya sa mu cika da imani.
الشيطان وليا.
Fatakuna lishaytani waliya, sai ka zama mataimaki, majibinci, masoyi ga shaitan, shi ne ka gudan maya baba. Allah ya tsare mu. To shine muna cikin sharhi ko? Yadda ya bi usulubin yin wa'azi ga baban. Thumma nabaha ala anna ta'ata shaytan. Ya faɗakar da baban cewa yi ma shaitan da'a gairu ja'iza. Wato bai halatta fil uqul ko ga hankali. Thumma khatama al-kalama bil wa'id az-zajir. Sannan ya cika magana tai ko wa'azi ne da kyacewa ta narkon azaba domin tsoratarwa. Anil iqdami alama la yanbaghi, da kada baban ya shiga aikata abin da bai kamata ba, bi qaulihi ya ce inni akhafu, ina ji maka tsoro, ilah zuwa ƙarshe, an yama saka azabun minar rahmani fatakuna lishaytani waliya. Azaba daga Ubangiji mai rahama ta same ka, ka zama mataimaki. Wa inna ma fa'ala zalika li umurin. Annabi Ibrahim duk ya aikata wanga wa'azin ne ga baban saboda al'amurra kamar haka. Ahaduha, na farko, shiddatu ta'alluqu qalbihi bi salahihi. Tsananin ratayar zuciya Annabi Ibrahima da son ya ga baba ne ya zama mutumin kirki. Wa ada'i haqqil ubuwati, kuma yana son ya sauke nauyin haƙƙin haihuwa. Domin yana cikin nauyin haƙƙin haihuwa, idan babanka bai iya sallah ba ka koya mai, ko ka nemi malami ya koya mai. Idan babanka bai musulunta ba, kai ka musulunta, ka yi ƙoƙarin jawo shi, sai in Allah bai shirya da shi ba. Idan babanka bai gane sunna ba, ka yi ƙoƙarin jawo shi don ya gane sunna. Yana cikin haƙƙi, ba ƙyaliya za ka yi. Babanka bai iya Fatiha ba, Amma duk gari kai ne malamin islamiyya, wallahi da saura. Dole ka zauna da shi, ko yana ɓacin ka, yana ɗan banza, yana kaza, ka ce, "Baba, gaskiya akwai gyara ga Fatiha ga kai haƙuri ya baba." Yana alhamdu kana, baba, alhamdu. Yana alhamdu kana, "No baba, alhamdu." Yana iyaka nastaqi, ka ce, "A baba, ba nastaqi ba, nasta'in." An gane ko? Yana ghairun mangalubi, kana, "Baba, a'a, ba mangalubi yake ba, maghdubi." Ka san karantar da iyaye ya yi wahala wallahi. Tun da riga an haife ka, ce ga ɗan dan kwama ni kaka ne ba iya Fatiha ba. Allah ya ji kan mahaifinmu. Rayuwa ta gaba ɗaya ya yi ta yana kiran sallah. Sai ya zo ya ce min, "Kai malam, zo, bari in yi kiran sallah." Ya yi hinawa ce bari in lokaci bayan lokaci ce bari in yi kiran sallah ka gyara min. Kun babana ne wanda ya haihe ni. To kaga wasu iyaye suna da saukin sha'ani. Zo ga yamin. Sannan makarantar matan aure ta farko da na fara buɗewa ina ɗan ƙarami na anguwanmu. To da uwata da ta haihe ni da abokiyar zamanta da kowa su sun ka fara shiga. Su zauna in karantar. To kaga charity begins at home. Matsalar shine wasu iyayen suna da sauƙin kai, ku zo in karantar da ku, sai zo. Wasu maza sai kayi da ƙyar. Amma haka sani in duk garin da kai ka karantar da mu amma babanka bai iya ruku'i ba, bai iya sujada ba, an samu matsala. Domin daga lokacin da ka zan baligi, yanzu Allah ya dora maka, yana cikin haƙƙin na an haihe ka, haƙƙin haihuwa, ka yi ƙoƙari ka ga ya iya sallah, ya iya alwala, ya iya kaza. Sannan yadda da yake ƙoƙari in baka da lahiya ya kula da kai, ka kula da shi, kai mai ɗinki. In ka ɗan ci tantakwashi, ka tuna shi ma yana son tantakwashi. Kakka zo daga kai sai matar ka sai ɗiyan ka ɗaya ko kai ta jan kaya. Duka wannan wa yana cikin haƙƙin an haihe ka. Allah ka shirya da mu, ka shirya mana ƴaƴan da kan bamu. To har yanzu muna cikin sharhi ko? Yace wa huwa mawdu'us sura, kuma wannan shine abin da sura ke karantarwa fil hikmati min wujudil walad. Domin suratu Maryam tana ta karantar da mu hikimar a ce Allah ya maka baiwa da haihuwa. Kaga shi Annabi Zakariya, Allah ya mai baiwa da haihuwar ɗa da zai mai mashi wurin karantar da addini. Shi kuma wato Maryam da ainihin iyayenta suka roƙi Allah ya ba su haihuwa don ɗan ya yi hidiman masallaci, to sai ba su mace ba namiji ba. Amma macen sai Allah ya sa ta yi sanadin haihuwar annabi, wanda annabin kuma sai zama cewa mai ɗaukakar gaske, Annabi Isa ɗan Maryam. Kuma Allah ya nuna shi a matsayin wata aya, wali naj'alahu ayatan linnas. Sannan sai ga kuma Annabi Ibrahim bayan tsuha, wato Annabi Ibrahim kai yana matashi, baban shi na bautar gumaka, shi kuma Allah ya ce na zaɓe ka annabi, kuma ka fara wa'azi daga gida. Wa'azi mai wahala, ashe in za ka fara karantawa, ka fara karantawa daga gida. Matanka jahila, ɗiyanka jahilai, amma kana can kana karantawa, ai bai yi ba. Kun gane karatun? Haka nan in an kai baka, Allah ya maka ni'ima aure da haihuwa, to ba ana nufin kullum ka zo da bakan leda ta cewa ni ka sauke nauyi ba. Don wani abun da ya ɗauka, inda yana kawo cefane, ya bata kuɗin kitso, ya bata kuɗin ƙunshi, in ta haihu ya kayan barka, ya mata ɗinkin sallah, ya gani ya kai shi har ga Allah ya gama aiki. Amma tana zuwa islamiyya, makarantar matan aure. Wata mata ta zama sanadin mijinta gayi ne ya koma islamiyya ko karatun zaure, domin ɗiyan malami ce ya gani yana so kuma tana so ne, sai an ka bashi. Bayan 'yan kai amarya sun wace, a shi kai ya sau sabon lido. Lido sai kawai ya hito da lido, ga kaza, kazan nan ta amare da ɗan yagwat ɗin nan. Kajin ta zuciya yana cewa na'am na'am. Wato kasan in kana sabon aure, to da kai da amaryar ita ma sabuwar aure, auren farin kenan duka. Wannan kazar mahi yawa ba a san daɗinta ba. Amma inda kazar take da daɗi, sanda za ka ƙara aure kuma sai ka auro budurwa, Da ka zo da kazan nan, ita ba ci za ta yi ba. Ka gane, kai ko sai ka hau abuka da kyau. Saboda ita yanzu cikin kunya take. Amma in ka auro bazawara, dama ta riga ta waye, kana aje kazan nan kamin ka yi loma guda, wallahi ta yi loma. Amma kana bazawarinka sai ka auro budurwa. Kana aje kazan nan kana bata gabaki kana "Haba sweetie, ci mana," tana "Haba my love, ci kaza," tana aza take aje za kai hadda sahi in ka hita Ta ci kaza, sai ka zo kai ma kaza likimu ka canye, gari na wayewa sai ka tara haɗin yunwa ta gaji.
Ta ci.
Wallahi malam. Amma wasu budaren na yanzu, kaga wasu budurwai yan bokon nan da sun ka waye, kana zuwa da kazan nan za ta ce, "This is mine, this is mine, it is my chicken." Sai ta jaye ke ta ce kaza ta ce. Wallahi Allah ya samu dace. Ina muke, Allah gawanta?
Wurin mai lido.
Da ya zo da lido, ya ce zo mai lido, ta ɗauki lido ta ɗwaɗe. Ta ɗwaɗe lido, sai ta ɗauko Izziya. Ta ɗauko Izziya, shi bai san Izziya ba, don tun ga kawai ya bakara. Balle ahalari, balle ya zo ga Izziya, balle risala. Ta ce dama baba, ta buɗe ta ce nan baba ya tsaye da ni. Ya ce in na zo gidan mijina, mijina ya ci gaba da karantar da ni daga nan. Sai ce ba sai kin ɗaɗe min lido ba, yana da wayo, his talent. Yana his talent. Sai ya ce a'a, ba sai kin washe lido ba, yi haƙuri, ina ne sa alama. Kin ga yau Asabat, kuma komi ana son a fara shi Laraba. Don haka ran Laraba za a yi karatu bayan isha. Ai best planner ne. Kawai in gaya ma, sai dama ya riƙe sunan kuma ya riƙe shahin. Ya ta ya sai Izziya, ya isko malami. Ya ce ga ta malam, wani bala'i ya taso kuma in ba ku sa hannu ba zai ci garin ga. Ga ta malam ya ce wani irin bala'i ne? Ya ce to matata wallahi ta faɗi lido, ta ɗauko littafi, ni ko suna ne bai da wai Izziya. Ya ce amma na riƙe shahin da take. Malam ya ce to ai karatu daga farko aka faru. Ya ce a malam, in dai ba ka son bala'in ne ya ci garin ga, daga inda baba ya tsaye da ita nan za a tashi, daga nan za ka karantar da ni. Kaga in ni yau Lahadi, ni Litinin, ni Talata, ni ɗiba Larba, ba kaga na tara. Bala ce ka ko tara. Bala ce to ban bari bala'in ga ya ci gari. Aka fara karatu daga nan. Ah, ran Larba tana kawo mai abinci, ta ajiye cewa a abinci gehe, alƙawali karatu za a fara. Ashe kai yarinya shahi biyu ta kai, shi kuma kire-kire aka bai. Aka zo wa kaza da kaza, wa kaza da kaza, wa kaza da kaza, yaga an kula karatu ne na kwana 4. Sai ce ke dakata, karatu haka ɗan kaɗan aka ɗiba. Ta ce a'a, ni koyi wurin baba shahi biyu ne kai. Ya ce to karatunki da baba daban, karatunki da ni daban, ko wani malami da tsari ne, saboda haka layi uku uku za mu rinka yi. Ya yi mai sauƙi. Daga nan in gaya ma ya iya Izziya, ya iya risala, ya ta tahiya askari da sauransu. Ta zama sanadin alheri gare ko wata zama. Saboda haka Allah ta'ala ya gaskiya da ya ce wala tankihu.
ولا تنكحوا ما نكح
Wala tankihul mushrika.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya yi gaskiya ya ce wala tankihul mushrikat. In za ku aure, kar ku auri mace yar bori ko mai zuwa wurin bokaye mushrika. Ku auri ahli sunna wanda in ma ta ga mijinta ya canza mata, arwalla za ta yi ta karanta Qur'ani ko ta yi wani wuridi na sunna ko ta yi sallah ta ce Allah ka dawo min da hankalin mijina, na ga yana ɗaga min kai. Amma wadda za ta je ta ce sai an juyo da kai ko da bala'i, a ce to ki samo mana gashin maratai da gashin geme ne Ki kawo mana za a haɗa magani. Ai kaga ka auro mushrika. Kar ku aure irin su hatta yu'min, har sai sun yi imani, sun zama masu imani na gaskiya. Wala amatun, wallahi ka auri baiwa mu'mina mai imani, baiwa wadda ka san baiwa in ta haihu, ɗan da ta haihuwa da ita duk mallakan mai su ne, baka da ɗa, sun zan bayi. To ka auri baiwa wadda in ta hidiya kuma su ci gaba da bauta ga mai ita, khairun Min mushrika, yayi alheri da ka auri mushrikan mace.
min mushrikati. Walau
Walau a'jabatkum, ko da sun burge ku dan kyau da sha'awa. Ashe mace wadda ba Allah a manufarta ba ga aure, to kakka zaɓe ta a matsayin uwar ɗiyanka, wallahi ka rusa gidanka. Allah ya ce wala tunkihul mushrikina
hatta yu'minu.
Hatta yu'minu. Kakku aurar, kaga sai Allah ce kakku aurar da ɗiyanku mata ga mushrikan maza, yan bori, matsafa da sauransu, masu zuwa wajen bokaye da sauransu, hatta yu'minu, har sai sun yi imani sun ba da gaskiya. Sai Allah ya ce wala abdun mu'minun, ki auri bawa ko ku auren ma bawa diyarku wanda an mai imani, wallahi yahi alkhairi min mushrikin, daga auren mushriki, walau a'jabakum, ko da ya burge ku da kyawun shi ko wani abu.
wala Ulaika yad'una
Me yasa Allah ya ce ku aure su? Ula'ika yad'una ilal nari, domin waɗanda za su ja abokin zama, in mata ce za ta ja miji, in miji ne zai ja mata, ilal nari, zuwa ga ɗabi'un da za a yi a shiga wuta. Wallahi shi ko Allah da ya ce kar ku aure su, yad'u ilal jannati, yana kira ne zuwa ga samun aljanna, wal maghfirati, da gafara, bi iznihi, da izinin shi. To kun ga wannan kenan, eh?
ويبين للناس
Wa yubayyinu ayatihi linnas la'allahum yatadhakkarun. Allah yana bayyana hujjojin shi ga mutane ko za su ji wa'azi su yi abin da ya kamata. To lokaci ya matso. Wa thaniyan, daga cikin abin da sura ke karantarwa, innan nabiyyal hadi, lalle duk annabi mai ƙoƙarin shiryawa ilal haqqi, zuwa ga gaskiya, ko duk malami mai son ya shirya zuwa ga gaskiya, labudda an yakuna raqiqan, dole ya zama mai sauƙin hali. Shi yasa kuka ga muna sauƙin hali a zo kusa da mu. Ba daidai ba ne malami ya riƙa jin cewa shi wani ne, ba a zuwa kusa da shi, ba a hira da shi, ba a kaza, ba a kaza. Waɗannan da zaka bari su zo kusa da kai. Akwai wani malami da ya ce ko wiwi kaka sha daga, in dai ka yadda ka zo kusa gare ka yi karatu, to zai iya baka kuɗi ma ka sai wiwi ɗin ka sha, sai ka zo. Don wata nan ko an ce ka sha, ba za ka sha. To haka aka son malami ya jawo ga jiki, amma kuma kada a rena shi, kada jawo wanda ya sa ku rena shi. To in malami ya zama mai sauƙin hali, hatta ya yuqbala kalamuhu, wannan shi zai sa a karɓi magana tai shi. Ka ina son malam wani, ka san gayu in suna son wa'azin malami sai sun ce ka wallahi ina bala'in son gayan nan, wai malamin shi a gaye, wasu yabo ne, ina bala'in son wa'azin gayan nan. Allah ya shirya mana gayu. An gane ko? Wa thalithuha, na uku, an-nushu li kulli ahadin. Sura tana karantar da mu yin nasiha ko wa'azi, kowa ana yi ma. Fa ila abihi aula, kai ma kowa wa'azi, amma kai ma babanka ya dacewa in ba daidai yake ba. Kan kusan akwai magana yi ma babba wa'azi da shugabanni da iyaye. To abin da muka daidai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi yafe muna. Nan za mu dakata, aya ta 45.
Za a tashi da shidda.
Akwai mai tambaya ta ce, malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, ni ce nake azumi, sai da ƙarfe 6 na yamma sai azumi ya kare, kenan al'ada ko? Malam, mi a hukuncin azumi na? Sai na ranka ko kuma ba sai na ranka ba? Sai kin ranka, ya riga ya roshe, sai kin ranka shi. Ta ce malam ina neman sani. To an baki sani kyauta kyauta, ban son ko sisi. Allah ya samu dace.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatun mu na alkhairi, wanda ba na alkhairi ba ka canza su zuwa na alkhairi, ka saukar da mata masu juna biyu lafiya, marasa lafiya na gida da asibiti ka ba su lafiya. Ya Allah, duk wanda dan sabara ya ka damu ne, ina nuhin talauci, Allah ka yaye muna. Ka san dan sabara bala'i ne, Allah ka rawa mana dan sabara. Allah, muna roƙonka ka ƙara buɗe mana arziki da ƙofofin arziki, mu ta shan farfesu, mu ci nama da kihi, mu ci kaji, mu ci zabbi, mu ci dankalin tura, mu ci dankalin Hausa. Ya Allah, mun roƙe ka, wanda duk ba a samu kuɗi mai ɗinkin sallah ba cikin yaran ga Allah ka sa a mai ɗinkin sallah. Wanda an yi mai kala guda, Allah ya sa a ƙara. Allah ya ma iyayenku buɗi su maku ɗinkin sallah, su sai maku naman jajibiri, sannan kuma a riƙa buɗin baki da farfesu. Allah, muna roƙonka, dukkanin wanda ba shi da aure, Allah ka aurar da shi, namiji ne ko mace, mai neman jari, Allah ka ba shi jari. Ya Allah, wanda bai da lafiya ka ba shi lafiya. Allah ka samu cika da imani. Ya Allah, duk wanda ita kadai take ga mijinta, Allah ya sa su zama su biyu. Ya Allah, duk wanda su biyu ne, Allah ya sa su zama uku. Ya Allah, duk waɗanda uku ne, ka sa su zama huɗu. Wanda ta ji bata ce amin ba, Allah ka sa ta tahi wa ɗiya mata, kowa ya ce bai ƙarawa. In kuma ta ce amin, Allah ka kawo masu aure mata ɗiyanta. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanga mazaje da adda mata guda guda, Allah ka aurar da su ga biyu. Masu biyu, Allah ka aurar da su ga uku. Masu uku, Allah ka aurar da su ga huɗu. Ya Allah, duk wanda bai ce amin ba, ka jarabai da haihuwar ɗiya mata, a bashi da abinai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.